أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna ula hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya yi daidai da 8 ga watan 11 miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2024. A sallami yaran nan da Allah. Za mu ci gaba da karatunmu cikin littafin Ashama'ilul Muhammadiyya wal Khasa'isul Mustafawi, Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Sura al-Imam Tirmizi alaihi rahmatullah, wanda idan ba mu manta ba, a karatun da ya gabata muna hadisi na 345 daga babu ma ja'a fi khuluqi rasulillah, babun da yake bayani akan ɗabi'un sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Muna cikin wani hadisi na Hindu bin Abi Hala wanda yake bayani akan yanayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda mun ɗauki hadisin a mabambantan babi daban-daban. Mun ɗauke shi babu ma ja'a fi khalqi rasulillah, mun ɗauke shi babu ma ja'a fi tawadu'i rasulillah. Yanzu kuma gashi za mu sake ɗaukansa babu ma ja'a fi khuluqi rasulillah. Za mu ɗauki wani shashi cikin wannan hadisin, wanda daga cikin sifofin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama na ɗabi'a, kana rasulullahi da'imal bishri, sahlal khulqi, layyinal janib, laysa bifazzin wala ghalizin wala sakhabin wala fahashin wala ayyabin wala mushahin, yataghafalu amma la yashtahi wala yu'yasu minhu ولا يخيب فيه، قد ترك نفسه في سلاس: المراء والإكثار وما لا يعنيه، وترك الناس في سلاس، كان لا يذم أحدا ولا يعيبه ولا يطلب عورته ولا يتكلم إلا فيما رجا صوابه، وإذا تكلم أطرق جلساؤه كأنما على رؤوسهم الطير، فإذا سكت تكلموا لا يتنازعون عنده الحديث، ومن تكلم عنده أنصتوا له حتى يفرغ حديث عنده حديث أولهم، يدهك فيما يدهكون ويتعجب مما يتعجبون منه، ويصبر على الجفوة منطقه ومسألته، حتى إذا كان أصحابه ليستجلبونهم ويقول: إذا رأيتم طالب حاجة يطلبها فأرفضوه، ولا يقبل الثناء إلا من مكافئ، ولا يقطع على أحد حديثه حتى يجوز فيقطعه بنهي أم قيام. Na'am. Wannan hadisi yana faɗa mana ɗabi'un manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun san ɗabi'un manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba za su iya ƙididdiguwa masu ƙirgu ba saboda yawansu da faɗinsu. Amma duka ɗabi'un manzan Allah sallallahu alaihi wasallama rahma ne da jin kai. Duka ɗabi'un manzan Allah tausayi ne. To yana daga cikin ɗabi'unsa, kana rasulullahi da'imal bishri, ko da yaushe yana murmushi. Sahlal khulqi, yana da sassauƙan ɗabi'a. Layyinal janib, yana da daddaɗan kusanta, ma'ana zamantakewa. In ka zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dai tausasa maka.
Laisa bi fazzin, ba mai kakkausan hali ba ne, wala ghalizin, ko kakkausan zuciya, wala sakhabin, kuma manzon Allah ba mai ɗaga taghafalu amma la yashtahi. Annabi yakan kau da kai ga abin da baya sha'awa, amma ba za a ji yana zagin abin ba, amma za a ga ya kau da kai, yayi kaman bai gani ba. Taghaful. Wala yu'yasu minhu rajihi, wanda yake tsammanin wani abu daga gun manzon Allah to baya ɗebe tsammani. Ma'ana ba za ka zo kana tsammanin da ka samu wani abu a gurin manzon Allah sannan kuma ka tafi baka samu wannan abun ba. Duk yanda kake tsammanin annabi wajen nagarta, to ba za ka ɗebe tsammanin ka a kansa ba. Wala yukhayyabu fihi, kuma annabi baya taɓar da mutum. Mutum ya bar sikansa da amincinsa da rayuwansa da arzikinsa a gare shi, sannan annabi ya taɓar da shi, baya yi. Qad taraka nafsahu fi salasin, annabi ya bar kansa cikin abu guda uku, ma'ana annabi baya yin abu guda uku. Almira'a, jayayya, annabi baya jayayya. Jidali annabi baya yi, ko musu, suma, wannan ba ɗabi'an manzan Allah ba ne. In an cuci manzan Allah ma sallallahu alaihi wasallama, abunda ake tsammanin zai mayar da ba'asi, sai a ji bai mayar da ba'asi ba, shi sai ya ba da haƙuri. Kamar yadda muka samu a hadisan da muka karanta a baya, wanda ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bashi, da ya ba wa manzon Allah bashi, an yi maganan kwana 7 ne, sai kawai ya zo bayan kwana 2 sai ya ce a biya shi bashinsa. Sai ya kama zage-zage na cin mutunci. Ya ji labarin dama su ƙabilan annabi suna da riƙon bashi, saboda haka sai an biya shi bashin sai fita. Kaga dai da manzon Allah sai ya mayar da ba, sai ya ce to ai ba haka muka yi ba, ba kwana kaza muka yi ba. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a saurare shi. Ya gama faɗan abin da zai faɗa, Sayyidina Umar ya zaro takobi zai kashe shi. Annabi sai ya ce masa Sayyidina Umar, ana wa huwa ahwaju ilayka min ghairi haza, da ni da shi ba haka muke buƙata ba. Ta'muruni bi husnil qada'i, ni ka ce min in kyautata biyan bashi, wa ta'muruhu bi husni taqadi, shi ma ka ce masa ba haka ake karɓan bashi, bai kyautata yadda ake karɓan bashi. Sannan manzon Allah ya ce a ɗauko abin da ya zo yana nema na bashi a biya shi. Aka biya shi. Bayan an biya shi, annabi ya ce a ƙaro wani abu a ƙara masa, saboda ai da aka zo Sayyidina Umar an ya fi sata a kansa, don haka tsoratar da shi da aka yi ma a bashi. To kaga annabi baya jidali, annabi baya yin jidali. Saboda zaka ga mafi yawa mutane masu wato son cin mutuncin mutane su ne suke son yawan jayayya. In an kawo abu a yi ta jayayya, a yi ta jayayya. Don haka idan ka fahimci mutum shi so yake yi ya kuskurantar da kai, to duk abin da ya ce sai ka ce masa eh kawai a shige, saboda duk abin da ka faɗa ɗin sai ya kuskurantar da kai a kai. In ka fahimci mutum so yake ya yi jayayya da kai sabila da ya mayar da wannan jayayyan zari'an da zai ci mutuncinka ko ya ɓata ka, to kar ka yi jayayyan da shi. Duk maganan da ya zo da shi sai ka ce haka ne, haka ne, haka ne, shikenan a rabu lami lafiya. Dan akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa man tarakal mira'a wa in kana muhiqqan bana Allahu lahu baitan fi rabdil janna. Wanda ya bar jayayya ko da shine mai gaskiya a abu, sai aka zo ana ta da husuma, sai ya ce to a bar abin shikenan, magana ya kare. Annabi ya ce to na masa zamanan Allah zai gina masa gida a farkon aljanna. Saboda haka manzon Allah baya jayayya. Ba a taba zuwa manzon Allah aka samu yana cacan baki ba. Qad taraka nasa min salasin, ya bar mutane daga ɗabi'u guda uku. Na farko, kana la yazummu ahadan, manzon Allah baya zargin kowa ko ya ɓata kowa ko ya muzanta kowa. Ba za a ji magana daga bakin manzon Allah na ɓaci akan wani, manzon Allah baya yi ya ɓata wani kan ba a taɓa ji ba. In ka ji manzon Allah ya yi magana akan mutum, to wannan mutum ɗin a rubuce a gurin Allah hakan yake, kuma haƙiƙa ne aka faɗa a kansa, ba an faɗa ba ne domin a ɓata shi. Shi hasali manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko da yaushe yana nema wa mutane yafiya ne da afuwan Allah.
Yana nema wa mutane yafiya da afuwan Allah, baya tsine wa mutane ko ya bata mutane. Ni sai ina jin kamar janareton nan yana kusa ne fa, da za a ɗaga shi a yi ta baya da shi da zai fi.
Igiyan ba tsayi ne gaskiya.
Amma dai a duba yadda za a gyara shi yadda ba zai na. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam baya jayayya, kuma baya aibata mutane, kuma wala yatlubu. Na farko taraka nafsahu min salasin, ya bar kansa daga ɗabi'u guda uku, ma'ana ɗabi'a guda uku manzon Allah baya yi. Na farko almira'a, jayayya. Na biyu al'iksara, yawan magana. A wani ruwayan kuma al'ikbar, yawan jiji da kai, a tafiya ya jiji da kai ko a zama yana jiji da kai yana takama, manzon Allah baya yi. Wa ibadur rahmani allazina yamshuna ala al-ardi hauna wa iza khatabahumul jahiluna qalu salama. Su bayan Allah nagartattu hatta a tafiyansu to zaka ga da akwai taka tsantsan a ciki da kuma sanin Allah a ciki, akwai taka tsantsan da gudun duniya a ciki. To manzon Allah baya fankama, yana tafiya yana faɗi. Mun ji tafiyan manzon Allah, mun ji a cikin wancan da muka karanta na Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Yamshi haunan, yana tafiya ne sannu sannu. Izaltafata iltafata jami'an, in zai juya zai juya ga baki ɗaya, baya waiwaye haka da wuyansa. Jullu nazarihi mulahaza, mafi yawan kallansa yana kalla ne a sunkuye kansa kuma da gefen idonsa, baya ƙura ma abu ido. Sayyidun dihkuhu tabassum wal mashiyul huwaina, tafiyansa huwaina, sannu sannu ne, ba tafiya ne irin na takama ba. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya al-iksar, yawan magana, ko al-ikbar, jiji da kai baya yi. Wa ma la ya'nihi, kuma manzon Allah baya shiga abin da bai shafe shi ba. Dan shiga abin da bai shafe ka ba, wannan yana nuna kai baka ma san muhimmancin lokacinka ba ne. Kana shiga abin da bai shafe ka ba. Dan in ka san muhimmancin lokacinka, to damuwan da yake gabanka zai sha gabanka akan ka tsaya kana kwakwafin mai wani yake ciki, a'a ka yi kutse cikin mutuncin wani, ko ka yi kutse cikin abin nan ɗin wani, ko kana kwakwafin mai mutum yake ciki. Manzon Allah ya hana wannan. Min husni islamil mar'i tarku ma la ya'nihi, yana daga kyan musuluncinka abin da bai shafe ka ba ka bar wannan abin. In ka shagalta da abin da bai shafe ka ba, to abin da ya shafe ka zai zo ya wuce maka. Don haka da akwai wasu abubuwa muhimmai wanda su ne ake ce musu khutuwatun najah, ko akwai abubuwa muhimmai guda 5 ko guda 10, wasu ma sun kawo su guda 22, wanda waɗannan abun su ne khutuwatun najah, matakai na samun nasara. Ma'ana idan mutum yana so ya yi nasara, to akwai wasu matakan da sai ya bi waɗannan matakan. Daga cikin matakan samun nasara akwai mutum ya bar abin da bai shafe shi ba. Duk abin da bai shafe ka ba to ka nisanta kanka daga shi. Kuma idan an ce ka bar abin da bai shafe ka ba, baya nufin ba za ka yi nasiha ba, baya nufin ba za ka shawarci mutum kan kyakkyawan abu ba, ba haka yake nufi ba. A'a, yana nufin kar ka shagaltu da kutsawa cikin lamarin mutum ma dama ba an sa ka a ciki ba ne, ma dama ba kana da haƙƙin akan wannan abun ba ne, babu ruwanka, ka ja gefe. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Amma wanda yake da abu muhimmai a gabansa, kaga ba zai tsaya yana shagaltar da kansa wato da abubuwan da ba su shafe shi ba. Na faɗa mana da akwai wasu khutuwat da ake ce musu khutuwatun najah, abubuwa guda 5 wanda waɗannan abubuwan su ne suke sa mutum ya yi nasara a rayuwansa. Kai ya kamata ma kowane matashi ma ya san waɗannan abubuwa ɗin. Khutuwat matakan samun nasara. Na farko, wanda Allah ya maka, tanmiyatul mawhiba wa tahwiluha li mahara. Bai wanda Allah ya maka ka haɓaka ta, ma'ana ka yi kwafasin ɗin tunaninka akan menene bai wanda Allah ya maka. Dan babu wani mutumin da Allah bai masa baiwa ba, sai dai idan shi bai san baiwan ba, ko bai san ta yanda zai yi ya amfana da wannan baiwan ba. Amma babu wani mutumin da kawai yana zaune ne shi hoti ho yake a duniya kawai baya da wani amfani, babu shi wannan mutumin.
Allah ya karrama ɗan adam. Wa laqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri warzaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Allah ya yi baiwa ma ɗan adam, dan haka dole kawai akai wannan baiwan. Dan haka kayi tunani kaga wani baiwa Allah ya maka, sannan kuma ka yi ƙoƙari wannan baiwan ka canja ta zuwa ga mahara, ma'ana ka samu ƙwarewa akan wannan baiwan. Sabila da baiwa tana girma kuma tana dakushewa. Yaya za a yi ta girma? Ka samu waɗanda suka fi ka experience, ka yi alaƙa da su, kuma kullum ka na muraja'an wannan abun, kuma kullum ka saka wannan baiwan a gaban ido yau da gobe. To wannan yana cikin abin da zai sa baiwan ya girma. To alamun nasara na farko a tattare da mutum shine mutum ya menene abin da ya kamace shi, kuma menene Allah ya yi masa na baiwa. Na biyu kuma ta'azizu ruhil mubadara, mutum ya yi maza maza ya yi mubadara zuwa ga wannan baiwan, ya yi ƙoƙarin ya ga yanda zai kyautata ta, ya ga yanda zai yi amfani da ita, wasu masu amfana da ita. Sannan kuma mubadaran sai zama kullum ba wai a iyakansa ba ne. Dan idan damuwanka shine kai kanka, to ka faɗi, ka samu fashal, ka samu feluwa. Damuwanka kullum arzikinka ka samu kanka, ilimi ka samu don ka amfani kanka, to ai ya zamanto abin naka ba mai daraja ba kenan. Duk abu mai daraja to ana amfana da shi ne, akan yi shi ne saboda al'umma. Wanda ya ɗauki rayuwansa ya bayar saboda al'umma, Allah Ubangiji idan zai bashi kyauta to yakan bashi kyauta ne mai yawa sabila da waɗannan al'umma ɗin. An gane wannan ko? Yawwa, shi yasa akwai wani magana mai kyau na filosofa, suna cewa idan ka nemi Allah Ubangiji ya baka ƙarfi, sai Allah ya turo maka tarin matsaloli da damuwoyi. Idan kai solving ɗin waɗannan matsalolin, to sai ka samu ƙarfi. Ma'ana kawai in za ka yi ƙarfi, Allah zai ƙarfafa ka, ba rana ɗaya kawai da ka ganka ka fito mai ƙarfi ba. Wasu matsaloli Allah zai turo maka, idan ka iya solving ɗinsu, ka gyara su, ka arranging ɗinsu, to sai ka zama mai ƙarfi ta wannan abu. In ka roƙi Allah, Allah ya baka mutane, Allah ya sa mutane su soka, to Allah sai ya turo maka mabukata, Allah sai ya turo maka masu damuwa. Idan ka ɗauke musu damuwansu, ka biya musu bukatansu, sai ka zamanto mahabuban inda nasu, sai mutane ya zamanto suna son ka. Haka idan ka nemi Allah Ubangiji ya baka dukiya, to Allah Ubangiji ba wai kawai zai ga, a'a, Allah Ubangiji zai turo maka raunana ne ya ga shin da ka ji kansu ko ba za ka ji kansu ba. Saboda haka wa min sharɗi kulli sharɗin jaza'u, yana daga cikin sharaɗi na samun najah, mutum dai samu matsaloli, to sai ya warware waɗannan matsalolin sai ya samu najah, ya samu ƙarfi. Yana daga cikin sharaɗin samun najah, mutum Allah ya turo masa damuwoyi da matsaloli da abubuwan da za su caja kwakwalwansa, idan ya yi solving ɗinsu kuma sai ya zama mai nasara. To hanyoyin samun nasara na faɗa mana, malamai suna rakkaza su akan wasu abubuwa. Daga ciki akwai baiwan da Allah ya maka, haɓaka wannan baiwan, ka san wani baiwa Allah ya maka, sannan in ka san baiwan ka yi ƙoƙarin yadda za ka haɓaka wannan baiwan. Sannan kuma ka yi mubadara zuwa ga fiskantan abubuwa muhimman lokutanka. Kar ka zauna ashwa'iyyan, baka san me yi ba, baka san ina za ka je ba. A'a, alal aƙalli a rana kafin gari ya waye ka tsara me kake so ka yi a wunin wannan ranar. Ka tsara daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza da ka yi azkar ne a wannan lokacin. Gari idan ya waye za ka fita ka motsa jikinka na minti 30 ko na awa 1, da ka dawo ku zauna da iyalanka na awa 2, za ka fita wajen kasuwancinka na awa kaza, da ka dawo ka yi kaza. Duk abin da za ka yi ka rubuta shi a cikin diary ɗinka, ka rubuta abubuwan da kake so ka yi. Idan da za ka rubuta wani abu da kake so ka yi a rana kana ba shi awa ɗaɗɗaya, abin da za ka tara ba ƙaramin mai yawa ba ne, ba ƙaramin mai yawa ba ne. Ko karatu ne, ka ce a rana ina son na yi karatu na awa kaza, to ba ƙaramin karatu mai yawa za ka tara a rayuwanka ba na awa ɗaya kawai. Ka ce na ware 1 hour ina son na yi karatu, ko na ware duk rana zan yi karatun rabin awa, ko zan yi karatun awa ɗaya. Ranan Asabar zan karanta hadisi da mustalahul hadis, ranar Lahadi zan karanta fiqh da usulul, ranar Litinin karanta Qur'ani da tafsiri, ranar zan karanta nahawu da ulumul arabiyya, hakan nan ranan kaza dan karanta kaza, ranar Laraba zan karanta tasawuf, ranar Alhamis zan karanta kaza. Ka tsara Ka sai kaga ka zama babban malami dawa da awa ɗaya a rana a cikin 24 hours ɗinka. Saboda haka ka yi mubadara akan lokutanka, sabila da lokutanka suna da matuƙar muhimmanci. Bai muhimmanta lokaci baya yin nasara. Sannan tahammulul mas'uliyya, ka ɗauki mas'uliyya, challenges ɗin da zaka fuskanta duka ka ɗauka. Kar ka zamo mai raki, kar ka zamo mai mita, kar ka zamo mai yawan koke. A bar abu ya daɗe tattare da kai ma kowa bai san abin da ke damun ka ba. Ka ɗauki wato damuwanka kai kaɗanka, ka iya ƙoƙarin yadda za ka ɗauki damuwanka kai kaɗanka. Sannan kuma ka yi tahdidul ahdaf, ka iyakance manufofinka. Menene manufofinka na rayuwa? Me kake so ka zama? Me kake so ka cimma? Sannan sai ka raba hanyoyin da za ka bi wajen cimma wannan abin, daga hanya matsakaici zuwa hanya na ƙasa zuwa hanya na sama. Saboda ba wai rana ɗaya ba ne kawai zaka ganka ka je wurin da kake so ka je na hadafi. A'a, akwai ƙananan hanyoyin da zaka fara bi. To he ka fara tsara yayi zaka bi ƙananan hanyoyin da za su kai ka zuwa ga wato minassa na abin da kake tsarawa. Sannan mutum ya yi i'tirafi da najah ɗinsa. Idan ka ga ka yi nasara, to kai kanka kasancewa ka yi nasara. Idan ka samu fashal kuma ka samu taɓewa, baka samu abin nema ba, to kar ka ji a gurinka kaman cewa wannan abun ba zai samu ba ne. Ka sake takrar, ka maimaita, ka maimaita, ka maimaita har zuwa lokacin da za ka yi nasara. Suna nan dai da yawa, amma wasu suna takaita su a guda biyar. Na cewa ka haɓaka bai wanda kake tare da shi na farko. Na biyu, ka yi mubadara a kan lokutanka. Na uku, ka ɗauki challenges ɗin da za ka fuskanta, kar ka zama mai yawan koke, mai yawan mita. Na huɗu, iltizam da ƙa'idodin abin da ka fuskanta. Na biyar, ka zamanto ka tsara ahdaf ɗinka, manufofin da kake so ka cimma, ka tsara su. Sannan kuma ka kalli ƙananan hanyoyin da za ka fara amfani da su domin ka isa zuwa ga waɗannan manufofin naka. Na shida, ka yi itirafi in ka samu naja, ka samu nasara, to ka tabbatar ma kanka da ka samu nasaran kuma ka gode ma Allah. In kuma ka samu feluwa, to ka dawo ka kalli me ya baka wannan matsalan, ka yi ƙoƙarin gyarawa. Sannan kuma wato kar ya zamanto idan ka hau hanya ka yi nasara, in ka shirya hanyar ka yi ƙoƙarin karya gadan kar wani shi ma ya biyo wannan hanya. Kullum kana bin hanya, daɗa faɗaɗa hanya, kana daɗa faɗaɗa hanya. Sannan kuma na takwas, ya zamanto kana samun ta'allum, kana koya. Idan ka ga ƙwararru a wannan ɓangaren, kana ƙoƙarin ka bi su domin su nuna maka yadda za ka samu isa abin da kake nema. Sannan kuma kiyaye lokaci da shiga da nisantan abin da bai shafe ka ba. Na tara kenan. Na 10 kuma, haƙuri da jurewa da dagewa da kawar da kai. To duka waɗannan abubuwan, to shine abin da na faɗa mana, shi mutum mai nasara baya yin magana akan abin da bai shafe shi ba, baya tsayawa yana kula abin da bai shafe shi ba. Kullum kawai yakan saka tunaninsa ne akan muhimman abubuwa. Don ko a rayuwanka akwai abin da ake ce masa albada'atu bil ahammi fal muhim. Abin da ya fi muhimmanci ka fara shi, sai ka dawo zuwa ga abu mai muhimmanci. Dan akwai abin da ya fi muhimmanci, akwai muhimmu, akwai aham. Muhimmu yana da muhimmanci, ahammu shi kuma mafi muhimmanci. To duka waɗannan yana cikin abubuwan da mutum domin ya samu isa zuwa ga manufofinsa da kuma cimma manufofinsa da samun nasara a rayuwarsa, ya yi ƙoƙari ya yi ihtifazi da waɗannan abubuwan. Zan Allah sallallahu alaihi wasallama ba kan abin da bai shafe shi ba. Tarakan nasa min salasin, manzon Allah ya bar mutane daga abu guda uku: almira'a, jayayya, yawan magana. Ko ya bar mutane daga abu guda uku: la yazummu ahadan, baya zagin kowa ko ya zargi kowa ko ya ci mutuncin kowa. Wala yu'ibuhu, kuma baya aibata shi. Wala yatlubu auratahu, kuma baya neman laifin mutum na ɓoye. Menene ɗalabul aura? Shine ka nemi abin da mutum yake aikatawa, sannan ka zo ka bayyana wannan abu, ko ka nemi ka ji sirrin mutum, ko ka san abin da yake ɓoye na abin da mutum yake kokullawa. Idan mutum bai faɗa maka abu ba, kawai ka rabu da shi. Yana daga cikin wato ƙwaƙwalwa ma ya nuna mutum tunaninsa ya zama nunannen tunani. Ka ga abu da idon ka ma ka yi kamar ba, in dai ba a saka ka a ciki ba. Ka gani da idonka, in ka lura mutum baya sanya ka ga yana aikata kaza, to in ka kama shi yana aikatawa, to ka yi kaman baka gani ba.
Ka kawar da kanka. Ko in ka fahimci mutum baya son ya ga kana aikata, ka ga yana aikata ya yi wani abu, to ka yi kaman baka gani ba, ka jiyar da shi cewa baka gani ba, ko ka jiyar da shi cewa baka ji ba. Duk wannan yana cikin abubuwa da ke tsawara tunanin mutum, ya sa mutum ya samu ƙwarewa sosai sosai. Amma mu sani a wannan rayuwar na duniya, kafin ka ƙware, kafin ka tsaya da kafanka ka fahimci ƙalubalen rayuwa, to ƙila ka ci biyu cikin kashi uku na rayuwanka. Kullum darussa iri-iri za ka na gani. Yau darasin yau daban, darasin gobe daban, darasin yau daban, da a yi talakana maka darasi da ilimi. Amma idan ka tashi ka isa zuwa ga yanda kake so ka isa, hankalinka ya nuna, to za ka dawo ne wato zero tension ake cewa menene, kawai da ka dawo baka damu da komai ba, kawai baka damu da abin da ce baka damu da abin da za a faɗa ba, kai baka neman yardan, baka neman wani ya amince da kai, kai dama kana neman yardan Allah ne. Shikenan, ƙarshen abin da za ka iso zuwa gare shi kenan. Na'am. Wala yatakallamu illa fi ma raja sawabahu. Manzo Allah baya magana da yake kwaɗayin samun lada akan wannan abu. Wa iza takallama, idan manzon Allah yayi magana, adraqa julasa'uhu, abokan zamansa sukan sunkuyar da kansu, ka annama ala ru'usihim at-tayr, kai ka ce tsuntsaye ne a kawo kansu, sabila da nutsuwa. Wannan ana kawo shi a babin yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke girmama manzon Allah. A ce maka suna magana da manzon Allah amma ba su iya daga kai suna kallon manzon Allah kuri da kuri, ba su iyawa. Saboda me? Saboda kwarjinin manzon Allah. Man ra'ahu badihatan habahu. In ka ga manzon Allah lokaci guda daga nesa sai kwarjini ya kama ka da tsoro. Wa man khalatahu ma'rifatan ahabbahu, idan ka gangaro ka zo kusa da shi kuma sai ka ji sansa yana nashe zuciyanka, yana mamaye zuciyanka. Bahiyyun muhibun lam tu'ayinhu muqlatun, ba wani mai ido da zai kalli manzon Allah sai kwarjinin manzon Allah ya kama shi. To sahabbai in suna zaune a gaban manzon Allah, a tsaraka julasa'uhu ka annama ala ru'usihim at-tayr, sukan sun koyar da kansu ne kai ka ce tsuntsaye ne suka sassauka a kawukansu. Saboda me? Saboda natsuwa, saboda yadda suke sauraron manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda Allah ya ladabtar da su da yanda za su ladabtu a gaban manzon Allah. Allah ya ce kar su daga murya, ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wa la tajharu lahu bil qawli, kar ku daga masa murya. Allah ya ce kar su shiga gabansa, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli wattaqullah. Allah ya ce kar su na wato kar su na rashin ladabi na su je gurinsa su zauna har ya takura. Duka Allah Ubangiji ya riga ya koyar da su yaya da su zauna da manzon Allah, yaya da su amsa kiran manzon Allah, yaya da su yi mu'amala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka sahabban annabi idan suna gaban manzon Allah, adraka julasa'uhu, abokan zaman manzon Allah sukan sunkuyar da kai, ka annama ala ru'usihim at-tayr, kai ka ce tsuntsu ne a kawukansu. Ka san wanda tsuntsu ta sauka a kansa yana son ya kama tsuntsun, da ka ga yayi wani irin zama na nutsuwa da takura. To haka sahabbai suke zama a gaban manzon Allah. Fa iza sakata takallamu, idan annabi yayi shiru sai su kama magana. Ma'ana annabi baya faɗa su ma suna faɗa. A'a, idan manzon Allah yana magana kowa shiru yake yi. Idan kuma manzon Allah yayi shiru to sai mai tambaya yayi tambaya, sai mai magana shi ma yayi magana. La yatanaza'una indahu alhaditha, ba su jayayyan magana a gaban manzon Allah. Wannan ya ce kaza, wane ya ce a'a ba haka ba ne, a'a ba haka aka yi ba, a'a ba su yi a gaban manzon Allah. Wa man takallama indahu ansatu lahu hatta yafrugha, wanda yake magana to za su yi shiru sai ya gama maganansa, sai mai yin magana shi ma yayi. Yana cikin laduba na zamantakewa, in wani yana magana ka zamanto mai husnul istima, kyakkyawan sauraro. In wani yana magana to kai shiru ka ji shi sai ya gama maganansa, kar ka yanke shi, kar ka katsa yawunsa, ka bari sai ya dira a yanda yake so, kuma sai ka ba da amsa ko ka faɗi abin da za ka faɗa. A baƙira masu babban tunani sosai da ka samu idan ana magana Ba su magana a farko in an ce za a yi magana, sukan bari kusan kowa ya yi magana. Daga ƙarshe su kuma sai su ɗauki haske daga maganan kowa, sai kawai su ba da result ƙwaya ɗaya a cikin 'yan minti 1 ko minti 2. Saboda haka in ka ga mutum na zumuɗi, na shishigin ko'ina, a bashi ya shige gaba ya je ya yi magana. Wannan bayan da ƙuruciya kuma ma za a iya cewa da akwai nau'in jahilci ko kuma son girma, son a ce shi wani ne. Amma mutum in ba ƙuruciya ba, idan an je guri zai yi taka tsantsan, ya yi tsantseni, ya ja baya. In an ce ya yi magana ma, ya ƙaddamar da wani, ya ce a'a, wane ya fara, shi ya jira, saboda hikima da kuma iya mu'amala. To haka sahabban manzan Allah suke. Man takallama indahu ansatu lahu hatta yafruga. Wanda yake magana sukan yi shiru har sai ya gama maganarsa, sai su ma su yi magana. Hadisuhum indahu hadisu awwalihim. Maganansu gaba ɗaya a gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam magana ne na awwalihim, wanda ya fara magana. Hadisuhum indahu hadithu awwalihim, wanda ya fara magana. Ma'ana ba za ka zo ka ɗauko magana a yarfa ka ko a musguna maka a ce da Allah ka rufa mana baki. A'a, in mutum ya ɗauko magana, to maganan nan nasa a kanta za a tattauna a wannan lokacin. Ma'ana akwai ihtiramul jami' kenan. Ya zamo dole ya zamanto akwai al-ihtiramul mutabadil ko mutabadal a tsakanin zamantakewa na wafa'i. Akwai ihtiram wanda ka girmama ni, nima na girmama ka, ba dan ina tsoron ka ba, ba dan kana tsorona ba, a'a, sai dan ka yi ma ɗan uwanka abin da kake so ya yi maka. Kana son ya mutunta ka, to kai ma ka mutunta shi. Al-ihtiramul mutabadal. Kana son ya girmama ka, kai ma ka girmama shi. An gane ko? Mutum ya girmama ra'ayin wasu ko da kuskure ne. To in za ka yi magana a kai, ka girmama ra'ayi. In za ka yi tahlili, ka yi tahlili ilmi. Kar ka yi tahlil ka yi kawai ka kalli mutum ka ɓata shi don ba ka son sa ko don a'a, wannan rashin ilimi ne. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Idan mutum ya faɗa abu kuskure ne, to ba zaginsa da ka yi ko ka musguna masa za ka yi don kai za ka faɗi gaskiya ba. Da ka girmama maganarsa, ka ce eh, wane ya faɗi magana kuma gaskiya shi ma maganan nasa akwai hikima a ciki, maganarsa ma abun a duba ne saboda kaza da kaza, amma kaza kaza shine kaza. Sai kawai ka shigo da tunaninka ba tare da ya ji cewa ka soke shi ko ka ci mutuncinsa ba. Dan akwai yadda ake yin naƙadi. Na san ɗaliban Arabiya sun sani, a jami'a an karantar da su abin da ya shafi naƙadi, an naƙadul ilmi, naƙadi na ilimi. Yaya ake yi a yi naƙadi wa mutum? Zagi ake yi, shi ake yi, ɓata shi ake, duka ba haka ba ne. Da ka girmama tunaninsa da kyau. In malami ne, zaka ce mishi malam wane ya ce kaza da kaza da kaza. In matsayin shi ma a ilimi doktora ne, ka ce doktor wane ya ce kaza. In profesa ne, ka ce Ustaz wane ya ce kaza. In shek ne, ka ce shek wane ya ce kaza. Saboda wannan shine abin da yake wanzar da zaman lafiya da mutuntawa tsakanin mutane, al-ihtiramul mutabadal, mutuntawa tsakanin juna da juna. Muna fahimtar wannan? Na'am. To haka ne. Wa man takallama indahu ansatu lahu hatta yafruga, hadisuhum indahu hadisu awwalihim, yadhaku mimma yadhakuna. Annabi yana dariya akan abin da suke dariya. Idan wani abu na dariya ya zo, annabi yakan yi dariya. Amma mun karanta cewa annabi baya dariya ya wage haƙori yana ƙaha-ƙaha. Menene ƙaha-ƙaha? Shine dariyan shaiɗan, wanda da ka ji sauti yana tashi ana ƙyalƙyalewa. Wannan ma mafi yawa dariyan mugunta ne ko kuma dariyar rafkana ga Allah sosai sosai. Dariyan manzan Allah murmushi ne, kuma manzan Allah ya ce shi dariya ƙahƙaha dariyan shaiɗan ne. A wani hadisi ma ya ce na hane ku da dariya sabila da dariya, fa inna kasratar dahik tumitul qalba, yawan dariya yana kashe zuciya.
Annabi yana dariya akan abin da suke dariya, amma ba dariya na ƙahƙaha ba, dariya ne na wato nishaɗi da kuma a yi musharaka da 'yan uwa akan abin da ya zo na nishaɗi. Ai mun karanta ma babu ma ja a fi muzahi rasulillahi, har barkwanci, menene ake cewa kakaci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi. Shine a yi wa mutum abu dan a ga me zai ce, sai a yi ne raha. Mun ji tsohuwar da ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi sai ya ce mata ai babu tsofi a aljanna. Sai ta kama kuka, ta kama damuwa, babu tsofi a aljanna, ba tsofi a aljanna. Har ta fara kuka, annabi sai ce to ba wai ana nufin a'a, tsohon sai an mai da shi matashi sai shiga aljanna ne, ba da ki shiga aljanna a wannan suran naki ba. Kaga wannan mizah kenan, kaka gane? Ko kuma mutum ya faɗi abu dai hakan nan sai a yi muda'aba hakan nan, a ɗan yi wasa hakan nan, amma ba wasa wanda zai kai zuwa ga taɓa mutunci ko ka ɓata halittar mutum ko ka ce ko ka musguna wa mutum. Wannan ba wasa ba ne. Allah ya hana wannan. Ya ayyuhal ladzina amanu la yaskar qaumin min qaumin asa an yakunu khairan minhum. Kar wasu su yi izgili, la yaskar qaumun min qaumin, kar ku yi izgili ma wasu. Kila wanda kake masa izgilin ya fi ka, kila wanda kake masa izgilin ya fi ka daraja a gurin Allah. Babu maganan izgili a addini. A nan kusa-kusa a Akhdari ma ya faɗa mana ko ya haramta wa mutum ya zagi musulmi ko ya walakanta shi, wa sabbihi wa ihanatihi wa takhwifihi, ko ya zage shi ko ya walakanta shi ko ya tsoratar da shi ko ya masa izgili. A sukhuriya, izgili. Kaga mutum yana wani hali na kunci sai ka jefa masa magana kana mishi ba'a, wannan haramun ne, ba kyau wannan. Kaga mutum yana da wani kamanni wanda wannan kamannin kaman wato kamanni ne wanda ba kama ba ne Mahmud na yanayin sifa mazahari, sai ka zagi wannan sifan, haramun ne. Akwai wanda dalilin wannan aka ce annabi yana tahowa a umratul wada' ne, ga ɗaruruwan mutane, dubban mutane suna tare da manzan Allah. Sai annabi ya ce ina Usama? Sai aka ce yana tahowa yana baya. Annabi sai ya ce mu jira. Aka tsaya aka ɗau lokaci ana jiran a ga ya iso. Sai wanda ba su san Usaman ba suna ta son su ga wani mutum ne wannan, hala wani basarake ne, hala wani babban mutum ne, a'a kaza kaza. Da ya zo sai suka ga matashi ne, kuma ma hancinsa ba irin hancin Laraba ba ne, hancinsa gajeren hanci ne. Sai wasu suka yi irin tsegumi a gefe suka ce alihazal atfas, saboda wannan mai gajeren hancin muka tsaya muka ɓata lokaci a shi, mun zaci ma wani babban mutum ne. Aka ce saboda wannan maganan da suka yi bayan wafatin manzon Allah gaba ɗayansu sai da suka yi ridda. Saboda abu ne annabi ya tsaya yana jira, kuma abu mai girma mai kima a gurinsa, su kuma ba su yi ladabi ba a wannan lokacin, sai suka yi magana a gefe, Allah kuma ya ji abin da suka faɗa. Saboda haka ba a muzanta mutum, baka san mutum mai Allah ya mishi ba, ba a tozarta mutum, baka san me Allah Ubangiji ya saka cikin al'amarinsa ba. Ba wani walakantaccen mutum, kowane mutum mai daraja ne a gurin Allah. Na'am. Yadhaku mimma yadhakuna wa yata'ajjabu mimma yata'ajjabuna. Annabi yana mamaki dangane da abin da suke yin mamaki. Wa yasbiru lil gharibi ala al jafwa. Annabi yana haƙuri ma baƙo akan abin da yayi na wauta. Misali baƙo ya zo, idan baƙo ne ba ƙauye, to annabi yana haƙuri akan wautansa. Saboda kowa ya san idan mutum wanda ba ƙauye ne ya zo, to da ka iya ganin ya yi wani abu wanda a'a da a masa dariya, a'a da a zage shi, a'a da a ce kai wani irin kaza ne. To annabi yana haƙuri. Mun kakkaranta a baya akwai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna zaune da sahabbai, kawai sai wani ya zo ya kama fitsari a masallaci. Aka tashi ana hayya hayya za a buge shi. Annabi ya ce ku bar shi mana, ku ɗibi ruwa guga ɗaya ku malala a gurin, shikenan ya wadata. Shi kuma a faɗa masa shi masallaci gurin ibada ne ba gurin wani abu ba ne. Shikenan kawai aka gama wannan.
Annabi yana haƙuri akan wauta na baƙauye. Annabi yana haƙuri. Ba su suka zo suna kiransa ba, annabi yana gida suna kwala masa kira, ka fito ka zo ka karantar da mu, ka zo ka faɗa mana, ya wane ya wane, suna ta kiran annabi. Sai da Allah ya saukar da innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati aktsaruhum la ya'qilun walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khayran lahum. Shi annabin bai mayar da martani da kansa ya ce ku bar min haka, ya kamata ku san matsayin annabi. A'a, sai da Allah ya saukar da aya ya ce wannan masu kiran naka suna da hankali kuwa? Kai, ba su da hankali. Da sun haƙura sai ka fito da ya fi musu alkhairi. To annabi yana haƙuri akan wato wauta na baƙo fi mantiqihi wajen magana wa mas'alatihi da tambaya. Annabi zai yi haƙuri sai ya gama jin abin da mutum yake so ya ce, sai annabi ya amsa. Hatta in kana ashabuhu, har sahabban manzan Allah, la yastajlibunahum, suna jawo baƙi. In sun ga baƙo a hanya, wa kake nema? Annabi Muhammad zai ce ku zo mu je. Suna jawo baƙo su kawo shi gurin manzon Allah. Wa yaqulu, kuma annabi shi yake ce musu, idza ra'aytum taliba hajatin yadlibuha fa arfiduhu. In a hanya kuka ga mai neman wani buƙata, ku turo shi gurina. Fa arfiduhu, ku kawo min shi. Shi ba gudun mutane yake yi dan yana da dan abin da kawai abin da yake da shi shi zai ba su. In babu kuma zai yi musu magana mai daɗi, ya ce a yi ce a je a jira sai zuwa wani lokaci. Amma annabi baya gudun mutane. Shi da ke ce mata ku kawo min, in kuka ga mai damuwa ya rasa wajen wanda zai je, ku kawo min shi. Sallallahu alaihi wasallam. Wala yaqbalu sana'a illa min mukafi'in. Kuma annabi baya karɓan yabo da godiya sai daga wanda yake sakayya. Ma'ana annabi baya son wani ya zo ya zauna yana ta yabansa, yana ta ce kai kaza ne, kai kaza ne. Annabi baya karɓan wannan. Yana karɓan yabo ne daga wajen mukafi. An ba wa mutum abu, ya zo yana ce to na ga saƙon kaza, na gode, na gode. Kaga a wannan babin ya zamo dole mu zamo masu gode ma Allah akan ni'ima, mu zamo masu gode wa mutane dangane da abin da mutane suka mana, saboda godiya wa mutane kaman gode ma Allah ne. Man la yashkurun nasa la yashkuru Allah. Wanda baya gode wa mutane baya gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wanda wata ni'ima ta zo hannunka ta dalilinsa, to ka gode ma Allah kuma shi ma ka gode masa. To saboda tsantsenin manzon Allah baya karɓan yabo sai daga wajen wanda ya aka mishi kyauta. Wala yaqta'u ala ahadin hadisahu, kuma baya yanke ma wani maganarsa. Kana cikin magana annabi ba zai yanke maka maganarka ba hatta ya juza, har sai mutum ya gama maganarsa. Fa yaqta'uhu bi nahyin, sai annabi ya ce eh shikenan, ya hana. Aw bi qiyamin, ko annabi ya daura maganan daga yanda ya tsaya. An gane ko? Wannan duka yana cikin mene? Yana cikin akhlaqu rasulillah, ɗabi'un manzan Allah, ɗabi'un wayewa, ɗabi'un mutunci da karamci da nagarta. حدثنا محمد بن بشار حدثنا عبد الرحمن بن مهدي حدثنا سفيان عن محمد بن المنكدر قال سمعت جابر بن عبد الله يقول ما سئل رسول الله شيئا قط فقال لا. Wannan hadisin Muhammad ibn Bashar daga Abdurrahman bin Mahdi daga Sufyan bin Muhammad ibn al-Munkadir ya ce na ji Jabir ibn Abdullahi yana cewa ba a taɓa tambayan annabi wani abu ya ce la, ya ce a'a ba, ba a taɓa ba. Ma ƙala la qattu illa fi tashahhudihi. Annabi ba a taɓa ce kawo ya ce babu ba, sai dai a tahiya ne he ya ce la. Laula tashahhudu kanat la'uhu na'am. Ba dan tahiya ba to da in annabi ya ce la, la ita ɗin ma kyauta ne. Annabi ba a tambayansa abu ya ce babu. Duk abin da ka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabi zai bayar. In ka ce ya kasa ya ƙara, in ka ce ya kasa ya ƙara, har sai ya ce maka ya yi haka. In ka ce ya yi shi ya ce to shi kenan, alad duniyar sama. Don haka idan mutum yana da damuwa, to ka tsaya ka kalli wannan damuwan, ka san cewa kowane damuwa da akwai abin da yake zuwa da shi. Kar damuwan duniya ya sa ka ɗaga hankalinka, saboda duniya na Allah ne. Duk abin da yake cikin duniya na Allah ne. Kar damuwan gobe, kana tunanin gobe yaya da ka kasance, ka sa damuwa a ranka kana tunanin gobe ma na Allah ne.
Gobe ba a hannunka yake ba. Kar wani bakin ciki ya dame ka, ka ɗaga hankalinka. A'a, duk bakin cikin da Allah ya dame ka, Allah bai ɗaura maka wani abu ba sai da ya san zaka iya ɗauka. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ba za ka taɓa wani idan aka ɗaura maka damuwansa sai ka mutu, amma Allah bai ɗaura masa damuwan ba sai da Allah ya shirya ya iya ɗaukan damuwa. Wallahi wani aka sa maka damuwan da yake zuciyarsa na awa ɗaya, wallahi bindiga za ka yi ka mutu, mutuwa za ka yi saboda nauyin abun. Amma Allah bai ɗaura masa ba sai da Allah ya shirya mishi daman iya ɗaukan wannan abun. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Kuma akwai abin da da dama za ka gan shi sharri ne a zahiri, amma kuma alkhairi ne a ɓoye a cikinsa. Asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Dan haka kullum idan humumud duniya sun ɗibe ka, damoyin duniya sun kaɗo ka, ka rasa ina za ka fake, to ana faɗa maka: ya sahibal hammi, innal hamma munfarijun, abshir bi khairin fa innal farij Allah. Al-ya'su yaqta'u ahyanan bi sahibihi, la tajza'anna fa innal nasira Allah. Ya kai ma abocin bakin ciki, wannan bakin cikin zai yaye. Abshir bi khairin, ka yi albishir da alkhairi. Allah ya ce inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Sai da Allah ya yi rantsuwa. Kai dai kana matsayin halittan Allah, baka bukatan sai Allah ya rantse maka, amma Allah ya rantse maka ya ce inna ma'al usri yusra. Wallahi wannan wahalan sauƙi yana biyo bayan shi. To kar ka kai kara ma kowa, mutane ba za su iya maka komai ba, ka dogara da Allah. Innal ladzi yakshiful balwa huwa Allah, me yaya bala'i shine Allah. La tajza anna fa innal kashifa Allah, kar ka damu, Allah ne mai yayewa. Abshir bi khairin fa innal farij Allah, ka yi albishir, Allah ne mai daukewa. Sannan kuma ka dogara da Allah. In ka dogara da Allah, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Mu iya tsayuwa anan, mun kai awa ɗaya ne. Eh, na'am, da mu kara hadisi. حدثنا عبد الله بن عمران أبو القاسم القرشي المكي حدثنا إبراهيم بن سعد عن ابن شهاب عن أبي بن عباس رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس بالخير، وكان أجود ما يكون في شهر رمضان حتى ينسلخ فيأتيه جبريل فيعرض عليه القرآن، فإذا لقيه جبريل كان رسول الله أجود الناس بالخير من الريح المرسلة. Daga Abdullahi ibn Imran, daga Abul Qasim. Wato Abdullahi ibn Imran shine Abul Qasim al-Qurashi. Abdullahi ibn Imran shine Abul Qasim al-Qurashi al-Makki. Yace Ibrahim ibn Sa'ad ya bamu labari daga Ibn Shihab, daga Abdullahi, daga Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala, ya ce kana Rasulullahi ajwadan nasi, manzo duk duniya babu wanda ya kai shi kyauta da baiwa. Wa kana ajwada ma yakunu fi shahri Ramadan, kuma mafi yawan kyautansa, kyautansa ya fi kamari, ya fi yawa a watan Ramadan, hatta yansalikh, har sai Ramadana ya ƙare. Fayatihi Jibril, Jibril ya zo yana karanta ma Annabi Alƙur'ani, suna mudarasan Ƙur'ani tsakaninsu a watan Ramadan. Fa'iza laqiyahu Jibril, idan Jibrilu ya haɗu da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, to Annabi yakan zamo ajwada bil khairi min ar-rihil mursala, yana tsananin kyauta kaman iska wanda aka sake ta. To haka da ka ga Annabi yana tsananin kyauta in sun haɗu da Jibril. Ma'ana idan sun haɗu da Jibril, kyautan ma yana ƙaruwa ne a watan Ramadan. To wannan yana babin mene? Yana babin akhlaq, babin ɗabi'an manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
حدثنا قتيبة بن سعيد أخبرنا جعفر بن سليمان عن ثابت عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال كان النبي لا يدخر شيئا لغد. Qutayba bin Sa'id ya bamu labari daga Ja'far bin Sulaiman daga Sabit daga Anas ibn Malik radiyallahu anhu ya ce kana nabiyyu la yaddakiru shay'an ligadin, annabi baya tana da komai dan gobe. Annabi baya tana da komai dan gobe. Amma wannan matsayin manzon Allah ne, kai ba a ce ka yi haka ba. Amma dai an nuna maka tawakkuli, ka dogara da Allah. Wannan babi ne na kimma na dogaro da Allah. In dai dogaronka da Allah da yaƙininka da Allah ya kai matsayin karka tanadar da komai ma gobe, to wallahi Allah ba zai bari goben ya zo ka wuni baka samu abin da kake buƙata ba. Allah ba zai bari ba. Law annakum tawakkaltum ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitana. Manzon Allah ya ce ku dogara, da za ku dogara da Allah haƙiƙanin dogaro, to da Allah zai azurta ku kamar yadda ya azurta tsuntsu. Tsuntsu dai waye gari bai kwana da abin da zai ci yau ba, amma kafin yini ya kare ya ci ya ƙoshi, baya buƙatan komai. To haka Allah Ubangiji yake. Idan ka dogara da Allah, to Allah Ubangiji shi kyautansa ba mai iyaka ba, ba mai karewa ba ne. Da wanda ya dogara da Allah, Allah Ubangiji baya tabar da shi, Allah baya tabar da shi. To annabi ya kasance baya ajiye wani abu domin gobe. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da yake da shi to yakan yi amfani da shi ne a yau, gobe kuma ya bar shi ma Allah ta'ala ne. Don haka kar ka ɗaura ma kanka damuwan gobe, gobe ta Allah ce, baka san da me da ta zo ba. Kar ka ɗaura ma kanka damuwan duniya, duniya na waye? Allah ne ya halicci duniya da abin da yake cikin duniya. Kar ka ɗaura ma kanka damuwan ƙaddaranka, ƙaddaranka yana hannun Allah. Kai dai ka ce wa ufawwidu amriya ila Allah inna Allah basirun bil ibad. Ka ce dukka na fawwada al'amari na ma Allah. Menene abin da ya kamata ka sa damuwa a kai? Shine irda'ullahi, neman yardan Allah. Wannan shine abin da ya kamata ka sa ma kanka damuwa a kansa. Shin Allah ya yarda da ni? Shin Allah yana so na? Shin to wannan damuwan kan ya kamata ka saka shi ma kanka. Ina ganin damun tsaya a nan, sai mu tashi a hadisin Harun ibn Musa na Alqama. Ina tsammanin hadisin Sayyidina Umar ne. Allah ya ba mu sa'a, abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Albarkan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sada mu da alkhairin duniya da lahira. Daga ƙarshe za mu ba da addu'a. Wannan addu'a ne da yake nuni ga girma da matsayin godiyan Allah subhanahu wa ta'ala. Godiyan Allah shi yake ƙaro wa mutum ni'ima da alkhairi. Godiyan Allah shi yake kai mutum yadda bai zaci zai je ba. Sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Huzaifa ibn Yaman yana sallah sai ya ji ana karanta wannan addu'an. Yana sallah sai ya ji ana karanta wannan addu'an a bayansa. Allahumma lakal hamdu kulluhu wa lakal mulku kulluhu biyadikal khairu kulluhu wa ilayka yurja'u al-amru kulluhu alaniyatuhu wa sirruhu fa ahlun anta an tuhmad innaka ala kulli shay'in qadir. Bayan ya idar da sallah ya yi sallama sai ya waiwayo dan ya ga waye yake karanta addu'an, wani ne, sai ya ga babu kowa. Sai ya zo ya faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce Jibrilu ne ya zo ko mala'ika ne ya zo domin ya karantar da kai yanda za ka gode ma Allah. Mala'ika ne ya zo domin ya karantar da kai yanda za ka gode ma Allah. Wannan shine Allahumma lakal hamdu kulluh wa lakal mulku kulluh biyadikal khairu kulluh wa ilayka yurja'u al'amru kulluh alaniyatuhu wa sirruh fa ahlun anta an tuhmad innaka ala kulli shay'in qadir. Manzon Allah ya ce Jibrilu ne ya zo domin ya sanar da shi yanda ake gode ma Allah. Don haka a duk lokacin da ka bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala, to ka gode ma Allah da wannan addu'a ɗin. Allah Ubangiji zai buɗe maka ƙofofin alkhairi, Allah Ubangiji zai buɗe maka ƙofofin bishara da nasara. Allahumma lakal hamdu kulluhu wa lakal mulku kullu wa lakal mulku kullu biyadikal amru biyadikal khairu kullu Wa ilayka yurja'u al-amru kullu, alaniyatuhu wa sirru, fa ahlun anta an tuhmada, innaka ala kulli shay'in qadir. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana, Allah ya kara mana soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Fa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq, nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.